To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Burkina Faso ana ci gaba da neman wasu mata wajejen 50 da ake zargi masu ikirarin jihadi sun sace kusa da iyakan Nijar da Mali. Akalla mutane 40 sun hallaka a ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni waɗanda Rasha ta kai a gabashin Ukraine. A wani yunkuri na kiyaye haɗurran motoci a India, an bullo da wata manhaja da ke ba direbobin manyan motoci lada idan sun kiyaye ƙa'idojin tuƙi. Jami'ai a Burkina Faso na ci gaba da neman wasu mata kimanin 50 waɗanda aka yi amannan masu ikirarin jihadi ne suka sace su a arewacin ƙasar a ranakun Alhamis da Juma'a a makon jiya. 'Yan bindigar sun kama matan ne a wajen ƙauyen Liki mai nisan kilomita 15 da garin Arbinda kusa da iyakan Nijar da Mali. Wakilin BBC a Abidjan, Lallasi, ta aiko mana da ƙarin bayani.
Les habitants d'Arbinda ont commencé à s'inquiéter lorsqu'un groupe d'environ 40
Mazauna garin Arbinda sun fara nuna damuwa ne bayan da wani rukunin mata kimanin 40 da suka je jeji a ranar Alhamis domin ciro ganye da 'ya'yan itatuwa ba su dawo gida ba. Washe gari kuma wani rukunin matan 15 su ma sun yi batan dabo bayan sun shiga daji neman abinci. An samu tabbacin cewa sace su aka yi bayan biyar daga cikinsu sun yi nasarar tserewa. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin sace matan, amma ana ganin aikin ƙungiyoyin masu ikirarin da'awar jihadi ne da ke yankin.
Dakarun Rasha sun yi lugudan wuta mafi muni a Ukraine a cikin makonni da dama, inda suka harba makamai masu linzami sama da 100 a gabashin ƙasar. Akalla mutum 40 sun hallaka kuma wasu fiye da haka sun jikata a birnin Dnipro bayan hari a wasu benaye. Kuma Rasha ta buɗe wuta sosai a garuruwan Soledar da Bakhmut. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Andrew Harding.
Ranar Asabar kenan da daddare inda wani gagarumin makami mai linzami ya sake afkawa kan wani gida a Ukraine. Yau da safe ma'aikatan ceto a garin Dnipro na ci gaba da fito da ƙarin waɗanda suka rayu. Wata matashiya Katarina kenan da aka ɗauko daga baraguzan ginin cikin yanayi na sanyi. Wannan harin da Rasha ke kaiwa wanda babu alamun zai tsagaita ya shafe ta da kuma makotanta. Can gabashin ƙasar a Donbass mun tuka mota zuwa filin daga. Mun ratsa ta cikin ƙarin garuruwa da ƙauyuka da Rasha take kaiwa hari a kulle yaumin. Amma duk da haka fararen hula na rayuwa a nan. Na tambaye shi, baka jin tsoro? Tabbas ba za ka ji tsoro ba, ya amsa min. Wannan ta ƙara da cewa akwai ban tsoro musamman ga ƙananan yara, mun saba ne. Amma su ma sojojin Rashar na jin jiki. Domin mun tadda wasu tarin kayan yaƙin sojojin Rashar da aka lalata a kusa da filin daga da ke wani yanki da a kwanan nan sojojin Ukraine suka 'yantar.
The Russians have experienced
Su ma Rashawa sun tafka asarori masu yawa 'yan watannin baya. Kuma duk da wannan har yanzu sun fi Ukraine ɗin yawan sojoji da kuma kayan yaƙi nesa ba kusa ba. Kuma shi yasa har yanzu ba a san yaushe ne za a daina yaƙin ba. Ukraine na buƙatar ƙarin makaman ƙasashen Turai kamar wannan domin su yi daidai da juna. An ba mu wata dama ta musamman na ganin wata motar harba roka mai ƙarfi ta Birtaniya da aka ɓoye a cikin daji. Da muka iso, sojojin na shirye-shiryen ƙaddamar da wani harin.
They're getting ready to fire now for the third time
Suna shirye-shiryen buɗe wuta yanzu a karo na uku kenan da safiyar nan domin kaiwa Rashawa hari da ke bakin daga wasu 'yan kilomita kaɗan daga nan.
along the front line. Have made an extraordinary
Waɗannan makaman ƙasashen wajen sun taimaka wa Ukraine sosai a wannan yaƙin, amma ba su wadatar ba. Cin abincin rana cikin sauri da kuma wani saurin na barin wajen kafin Rashawa su kawo hari inda muke.
Тоже катастрофически не хватает.
Da muka komo cikin daji, wannan kwamandan da ya ɓoye fuskarsa na bayani kan mummunan ƙarancin kayan yaƙi kamar tankoki da makamai da wasu ƙari da ake buƙata. Taimakon ƙasashen yamma ne ya kawo mu wannan lokaci, in ji shi.
Amma ba za mu iya ƙwato ƙarin yankuna ba ba tare da samun ƙarin taimakon ba. A Dnipro ana ci gaba da lalaban ƙarin masu sauran numfashi a cikin ɓaraguzan wannan ginin da ya rufta. Ma'aikatan ceto kenan na ihun ko akwai wani da ya saura a cikin wajen? Sai aka ji wata ƙaramar murya ta amsa. An sake zaƙulo wata mata daga cikin wajen a yaƙin da aka ɗauki kusan shekara guda ana yin sa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Ana zaman makoki na kwana ɗaya a Nepal bayan haɗarin jirgin sama mafi muni da ya faru a ƙasar a cikin shekara 30. An yi amanna cewa dukkan mutane 72 da ke cikin jirgin na Yeti Airlines sun hallaka. Jiya ne ya faɗo yayin da yake kan hanyar zuwa garin Pokhara daga Kathmandu, babban birnin ƙasar. An gano na'urar naɗar bayanan jirgin a cikin tarkace, kuma ana gudanar da bincike yanzu haka. A Italiya, shugaban mafiyar da aka nema ruwa jallo a ƙasar, Matteo Messina Denaro, ya shiga hannu a Sicily. An kama shi ne a wani asibiti mai zaman kansa a Palermo. Tun tsakiyar shekarun 1990 ne Mr. Denaron ya shiga ɓuya bayan rawar da ya taka a kisan wasu manyan alkalai masu gabatar da ƙara su biyu. Manyan motoci su ne ginshiƙin tattalin arzikin Indiya. An kiyasta yawansu ya kai miliyan 8. To sai dai ana samun haɗura da yawa saboda galibi direbobin ba su samu cikakken horo ba, kuma suna kwashe awoyi suna tuƙin. To sai dai wani mutum da ya mallaki manyan motocin masu yawa ya bullo da wata manhaja wadda ke gaya wa direbobin lokacin da ya kamata su huta da kuma ba su lada idan sun bi doka. Ga Awwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
India na da hanyoyi mafiya hatsari a duniya. Kusan mutum 150,000 ake kashewa duk shekara. Galibin hatsaran sun fi shafar manyan motocin sufuri. Wani mai babbar mota ya samar da mafita. Manhaja ce da ake kira Humsafar, da ke nufin abokiyar tafiya a Hindi. Manhajar na amfani da kamarar salula da ƙirƙirar basira domin fahimtar idan ana jin bacci ko mugun gudu. Sai ta aika da saƙon gargaɗi ga direba ya rage gudu, tare da kuma bayar da ladar kuɗi idan an karɓi gargaɗin.
Please park and take rest.
80% of accidents happen due to human error.
Kashi 80 na hatsari na faruwa ne saboda kuskure na ɗan adam, kamar gudu da rashin hutawa.
So things like overspeeding, continuous driving, 20 to 30% sleep deprivation.
Kashi 20 zuwa 30 saboda rashin bacci, don haka akwai gajiya daga direbobi.
So drivers are exhausted on the wheel, they've been asked to drive for 16, 18 hours a day. We can't change people's behavior, at least people who are commanding the vehicle, but we can change his behavior.
Ana faɗa musu su yi tuƙi awa 16 zuwa 18 a rana. Ba za mu iya sauya mutane ba, aƙalla masu kula da direba za su yi, amma za mu iya sauya ɗabi'unsa, abin da fasahar mu ke yi.
And so that's what our product does. It's all positive reinforcement. At the same time, you'll be a little bit fun and interesting for the driver.
Abu ne mai kyau kuma mai daɗin sha'ani ga direba. Za ku samu gargaɗi kamar daga wani fim na Bollywood aka yi wannan maganar.
So you would have alerts like, which Bollywood movie is this dialogue from? Instead of saying, take rest, we say, call your family and friends.
Maimakon cewa a huta, sai mu ce kira 'yan uwa da abokai.
Manufar manhajar kuma shine inganta rayuwar direba waɗanda ba sa samun horo da isasshen kuɗi da kuma ke aiki ba hutu. Manhajar na ba da ladar maki ga tuƙi mai kyau, wanda za a iya amfani da shi a karɓi kuɗi ko biyan kuɗin mai.
हाँ, बिल्कुल उसमें सेफ्टी भी दिखाता है और दूसरी बात क्या है मैम, वो स्पीड से भी चलते हैं, उसमें point भी कम होता है, हमको दो पैसे कमाने को मिलते हैं और अपने safety के लिए भी चले और सेफ चले, तो उसमें क्या है हमारा पैसा भी बचेगा और हम भी सेफ रहेंगे, परिवार भी सेफ रहेगा, मतलब सब सेफ ही सेफ है, तो हमको फ़ायदा है इससे।
Idan kai gudu za ka samu maki kaɗan. Ina tuƙi a hankali don na samu kuɗi. Idan na tsare kaina zai taimaki iyalina. Wannan nasara ce. Idan na yi gudu 60 zuwa 70, na san zan samu rufi 500.
और पहले क्या था कि मालूम कि आदमी 60-70 स्पीड चलता था, अब इसमें भी मालूम है हमको 500 मिलेगा, 500 मेरा भी fast चलाऊंगा तो 10 पैसे कट जाएंगे, तो मेरा अच्छा है ना, तो स्लो चलूँगा, सेफ भी रहेंगे और हम भी सेफ है, दो पैसे मिलते हैं।
Amma idan na yi gudu zan yi hasara. Wannan ya fi na tafi sannu na samu kuɗi.
Za a ɗau lokaci kafin manhajar ta kai ga dukkanin manyan motoci a Indiya, amma Jahan na da babban buri a kai.
So today we have reached close to 20,000 trucks.
A yau mun samu kusan manyan motoci 20,000.
We are growing at about 1,000 trucks a week.
Muna samun kusan 1,000 a sati.
And hopefully at this rate, in the next 8 to 10 years' time, we should be in more than 8 million trucks in the nation.
Kuma muna fatan da wannan nan da shekara 8 zuwa 10 za mu samu sama da mota miliyan 8 a ƙasar.
Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.